العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau da muna Asabar ne 18 ga watan Sha'aban na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jallim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan kalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma a cikin suratul mu'minun, Allah yana cewa innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da sifan mutane waɗanda suke masu rigegeniya a junansu wajen aikata alkhairi. Allah ya faɗi sifofinsu domin ya bayyana wa muminai cewa ga waɗanda suka cancanci wannan sifa ko kuma wannan tagomashi na kasancewarsu masu tsere da rigegeniya a cikin aikin alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda suke cike da tsoron ubangijinsu, wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda suke yin imani da ayoyin ubangijinsu, wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda ba sa haɗa kowa da ubangijinsu, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda suke bayar da aikin kirki, wato suke aikata ayyukan kirki alhalin zukatansu suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa su masu komawa ne zuwa ga ubangijinsu. Allah ce ula'ika yusari'una fil khairat, waɗannan su suke gaggawa cikin ayyukan alkhairi, wa hum laha sabiqun, su masu rigegeniya ne a cikinsu. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya kamar yadda muka ambata yana bayyana bayinsa waɗanda wato suka riga suka wato wuce sa'a sa'a suka kuma aka kasa cin musu aikin alkhairi, waɗanda har kullum kunnensu a buɗe yake don su ji wani ayyukan alkhairi ya kasance suna cikin waɗanda za su aikata, waɗanda duk sanda suka ji wani kira na Ubangiji subhanahu wata'ala sukan ansa wannan kira, duk sanda suka ji wani umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙoƙarin zartar da shi, duk sanda suka ga wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa waɗanda za su aikata shi kyakkyawan sakamako, sukan yi ƙoƙari su ga cewa suna cikinsa. Allah ya sifanta waɗannan mutane da cewa su ne mutanen da suke cike da tsoron Allah, zuciyarsu suke cike da tsoron Allah. Wallazina hum min khashyati innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, da suke zukatansu suke cike da ganin girman Allah da tsoronsa, da tsoron tsayawarsu gabansa, da tsoron abin da ya tanada na uquba ga wanda ya karkace masa. Saboda har kullum zukatansu cike suke da wannan tsoro, haka suna tsoron a ce ga wani umarni na Allah subhanahu wata'ala ba su yi aiki da shi ba, ko kuma ga wani hani Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ba su kauce masa ba.
Allah ya sifanta su da cewa su ne masu imani da ayoyin Ubangiji, wato abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ko ayoyin da ya saukar a cikin littafinsa ko kuma hukunce-hukuncensa da ya gudanar akan harshen manzansa sallallahu alaihi wa sallam, wato sunnarsa. Sun yi imani da cewa Allah subhanahu wata'ala mai gaskiya ne, kuma duk abin da zai faɗa a littafinsa gaskiya ce, sannan kuma duk abin da zai yi umarni da shi ko ya yi hani adalci ne. Sun yarda cewa duka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na addini da abin da ya yi na wa'azi da jan hankali, duk wannan daga Allah ne, kuma sun yi imani da shi. Don haka sun imani da littafin Allah, sun imani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yi imani da cewa abubuwan da suka kunsa gaskiya ne, kuma abin da suka kunsa maslaha ce ga rayuwar ɗan adam, ga rayuwar al'umma duka. Saboda haka ba sa ta baba akan abin da suke je ana karanta musu na ayoyin Allah har kullum. Sannan kuma ba sa shirka da Ubangiji, ba sa yadda su yi wani abu ba don Allah ba. Duk abin da za su yi na ayyukan da za su yi ko abubuwan da za su bari marasa kyau, suna yi ne don Allah. Allah subhanahu wataala shine a ransu, shine a zuciyarsu, shi suke halartowa koyaushe. Ba sa yadda wani daga cikin halittun Allah, wani mahaluki, ya samu wani kaso daga cikin aikinsu. Niyyarsu kullum mai tsarki ce, abinda suka sa a gaba shine neman yardar Allah subhanahu wata'ala, abinda suke jin tsoro shine fushin Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka ba su yadda su yi shirka ta zahiri ko ta baɗini ba, ba su yadda su yi shirka da Allah subhanahu wata'ala babba ko ƙarama ba, ba su yadda su yi shirka a cikin maganganunsu ba, ba su yadda su yi shirka a cikin ayyukansu ba, ba su yadda su yi shirka a cikin niyyarsu ba. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, ba sa shirka da ubangijinsu a cikin dukkan wani abin da ya ba su ko ya umarce su da shi ko ya sa su yi ko sai su ko ya ce su bari. Sannan Allah subhanahu wataala sifanta su da cewa wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, su ne suke gabatar da duk abin da suka gabatar na kyawawan ayyuka. Duka wani aiki kyakkyawa da suke yi suna yin shi zukatansu a cike da tsoro, an karɓa ko ba a karɓa ba, Allah ya yarda da abin ko bai yarda da shi ba. Ba sa yaudarar kansu, ba sa ruɗar kansu da cewa abubuwan da duk suke yi ai Allah subhanahu wataala ya yarda da wannan kuma ya karɓa daga gare su, illa iyaka suna jiran sakamako. Ba sa jefa kansu cikin wani ruɗi, ba sa jefa kansu cikin wani jiji da kai. Har kullum suna kyautata aikinsu kuma suna cike da tsoron shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Don haka a cikin wannan yanayi suke bautar Allah. Qulubuhum wajila, domin sun tabbatar da cewa za su koma zuwa ga Ubangijinsu, kuma babu abin da zai ƙwace su a gaban Allah subhanahu wataala sai kyawawan ayyukansu. Babu abin da za su gani ya faranta musu rai a wannan ranar sai kyawawan ayyukansu. Saboda haka suke cike da tsoro, suke kaffa kaffa cikin duk abin da za su aikata, suna fatan su yi kyakkyawa kuma suna fatan Allah ya karɓa, suna jin tsoron kuma su yi wani abin da ba daidai a cikin aikinsu ba, Allah ya bar musu da aikinsu. To Allah ya ce waɗanda suka tara waɗannan sifofi, zuciyarsu take cike da tsoron Allah, suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, ba sa shirka da shi, zukatansu suke kyawawan ayyuka, sannan suna cike da tsoro, waɗanda suke haɗa waɗannan sifofi guda huɗu, Allah ce ula'ika yusari'una fil khairati. To waɗannan su ne suke gaggawa wajen aikata alkhairi, su ne waɗanda har kullum so suke su ji kiran Allah subhanahu wataala da manzansa, so suke su game umartar su da kyakkyawan abu don su ga sun aikata, wanda zai hane su daga mummunan abu don su kauce masa. Saboda haka har kullum suna ganin cewa abin da suka yi jiya bai isa ba, abin da suka yi shekarar baya bai ishe su ba. Har kullum cikin gaggawa suke, suna rigegeniya a junansu, kowa yana so ya wuce ɗan uwansa a cikin aikin alkhairi. Sai ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Don haka waɗannan ayoyi a dunkule duka suna nuna mana cewa ɗan adam mumini Kamar yadda wannan ayoyin suka zo a cikin surar da Allah ya kira ta Suratul Mu'minuna, surar mu'minai, ya buɗe ta da faɗar sifofin mu'minai. To mu'minai su ne waɗanda har kullum so suke su ji umarnin Allah da haninsa, so suke su ji me Allah yake so, me kuma Allah baya so, kuma sun yi imani da wannan akan cewa shi ne abin da zai zama musu maslaha a rayuwarsu. Sannan bayan haka su ne waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa ba su haɗa Allah da komai ba cikin ayyukansu. Bayan wannan kuma duk aikin da za su yi suna cikin fargaba da tsoro, ba sa ruɗin kansu da cewa sun yi aiki na ƙwarai. Ba ƙaramin wato cuta ba ce take kama zuciya mutum ya riƙa jiji da kai da irin abin da yake aikatawa kyawawa, ya riƙa ganin kamar cewa shi ya gama komai, kuma yanzu shi yake jiran alƙiyama ta tashi ko ya mutu a fara nuna masa sakamakonsa, saboda shi ya riga ya gama komai. Cika baki baya da kyau, ba abu ne da yake da kyau ba, ba abu ne da ya dace da sifar mumini ba. Ya riƙa cika baki da aikinsa, ya riƙa cewa na yi kaza, na yi kaza, har ma ya riƙa gansantar da zuciyarsa cewa shi kenan ya yi gama abin da yake so, yanzu shi Allah ma san shi yake yi, kuma jira kawai yake alƙiyama ta tashi ya samu sakamakonsa. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Kuma duk wanda yake wannan ba za ka same shi yana rigegeniya a cikin aikin alkhairi ba, saboda yana ganin cewa ya riga ya yi tun jiya ko tun shekaran jiya, tun watan da ya wuce ko shekarar ta gabata, aikin da ya yi ma ya gamsar, ya ishe shi. Don haka yaushe za ka same shi cikin masu rigegeniya, masu tsere da 'yan uwansu a cikin aikin alkhairi? Duk wani abu da za a zo da shi na aikin alkhairi ba za ka gan shi yana haba-haba da wannan aiki ba, ko yana ta ƙoƙarin ya ga cewa ya wuce gaba wajen aikin wannan alkhairi, don ya riga ya zantar da zuciyarsa cewa shi ya gama komai. Saɓanin waɗanda suke muminai, su kullum gani suke yi cewa masu gazawa ne, masu kasawa ne. Ka duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa gashi Allah subhanahu wataala ya musu albishir, ya saukar da kyakkyawar shaida a kansu, sun samu yardarsa kamar yadda suka yarda da shi, shi ma ya yarda da su. Sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ka duba ka ga yadda Ubangiji subhanahu wataala ya musu albishir da cewa ya yarda da su, sun yarda da shi, ya kuma yi musu kyakkyawan tanadi na gidajen aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, za su shiga ciki su zauna har abada. Allah ce wannan shi ne babban rabo da Allah subhanahu wataala ya raba ya ba su. Wannan shaidar da ya musu na cewa ya yarda da su, da alkawarin da ya musu na gidan aljanna, bai sa sun ruɗi kansu ba. Haka nan Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba. Allah ce haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai yayin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, ya kuma san abin da yake cikin zukatansu, ya saukar musu da nutsuwa, ya kuma musu wato sakamako da wani fatahi na kurkusa. Duk da wannan wato shaida da yabo da Allah subhanahu wataala ya yi ma waɗannan sahabbai da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai'a, bai'atul ridwan a Hudaybiyya, duk da wannan bai sa sun saki jikinsu sun miƙe ƙafa ba, sun yi abin da suka ga dama. To Allah ya riga ya ce ya yarda da mu, Allah ya ce ya san abin da ke zukatanmu, Allah ya ce ya tanadar mana gidan aljanna da za mu zauna ciki har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo wasu ɗaiɗaikunsu, ya yi musu wannan albishir da aljanna, ya kira su da sunayensu: Abubakar fil janna, wa Umaru fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Talha ibn Uthman fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Talha ibn Ubaidillah fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Sa'ad ibn Malik, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna, طلحة ابن عبيد الله في الجنة، عامر أبو عبيدة عامر بن الجراح في الجنة.
Nabi zai kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya ce duk 'yan aljanna ne, amma wannan bai sa ɗaya daga cikinsu ya zauna ya miƙe ƙafa ya daina ayyukan alkhairi ba. Zai cewa ai shi Allah subhanahu wata'ala ya masa albishir da aljanna, annabi ya masa albishir da aljanna, ya tabbatar da cewa dukkan aljanna ne. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa babu ɗaya da ya halarci yaƙin Badar da zai shiga wuta. Yake gaya wa Sayyidina Umar, la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya tsinkaye ga mutanen Badar, ya ce ku je ku yi abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Amma dukansu in ka duba rayuwarsu zaka ga cewa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba su yi sanyi ba wajen aikin alkhairi. Haka suka rayu cikin gwagwarmaya da hidima da hidimtawa addini da yawan ibada da gujewa duniya da kuka saboda tsoron Allah. Haka duka su suka rayu suna ciki da firgici da tsoro. Sayyidina Umar har yana zuwa gurin Huzaifa ibn al-Yaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi wani sirri dangane da munafukai, ya ce ina roƙonka, ina haɗa ka da Allah, Annabi ya ambaci sunana a cikin su. Duk da waccan albishir ya halarci Badar, ya halarci Bai'atul Ridwan, gashi kuma cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunan shi ci Umar fil janna. Amma wannan duk bata sa ya riƙa jin tsoron kada kuma ya kasance cikin munafukai ba. Wannan ita ce sifa ta mutanen da suke gaggawa cikin aikata alkhairi. Haka jama'a, duk sanda aka ce ga wani aikin alkhairi ya taso, kana da ikon da zaka yi tarayya a ciki, to kada ka riƙa duba cewa ai jiya na yi, shekaran jiya ma na yi kaza na yi, ka riƙa wannan ya sage maka gwiwa, ko ka riƙa ganin cewa kayi abin da baka san cikin ayyukan ka ba wanne ne zai shigar da kai aljanna. Baka sani ba, baka san a dalilin me zaka shiga aljanna ba. Wataƙila wani abin da kake ganin ba shine wani abu a gurin ka zama shine kuma komai a wajen Allah. Saboda haka za ka ga sahabbai har kusa koma ga Allah, kowannen su cikin himma yake da ƙoƙari da kazar-kazar da faɗi tashi wajen aikata alkhairi da neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Allah ka samu dace.
Amin summa amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar ta farko yau ta zo daga wacce take cewa malam, ita mace ce kuma ta yi aure ba tare da sanin iyayenta ba. Ta ce wanda suka yi auren da shi ɗan Pakistan ne kuma suna bin mazhabar Hanafiya, kuma ya ce mata hakan babu komai. Shi take cewa dan Allah malam a taimaka mata a bata shawara, tana so ta gyara rayuwarta.
Wannan ba daidai ta yi ba. Mazhaba ba ita ce shari'a ba. Mazhaba fahimta ce daga cikin fahimtar malamai da suke wa shari'a. Sukan yi saɓani akan wasu mas'aloli, amma ba wai yana nuna cewa duk abin da suka yi saɓani a kansa ba kuma kowa ya riƙe kowace yana da gaskiya ba. A'a, akwai abin da wani yakan dace da gaskiya, wani kuma ya saba mata. Kamar wannan mas'alar ta cewa ana iya aure ba tare da waliyi ba, wato mace tana iya aurar da kanta. In mazhaba ce ta Abu Hanifa cewa mace za ta iya aurar da kanta, wannan ya saba wa sauran mazhabobi daga ciki har da mazhabar Malikiya da muka sani a nan. Kuma sannan waɗanda suka saba Abu Hanifa su suka fi nassoshi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kamar da ke cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari cewa la nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidi adlin. Babu aure sai da waliyi, babu aure sai da waliyi da sadaki da kuma shaidu bi adalai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore samuwar aure, ma'ana ingancinsa, ko da kuwa an ɗaura shi, matuƙar dai babu waliyi a cikinsa, to na aure bai ɗauru ba, a shari'ance babu shi ne. Ko da gashi a zahiri ana ga an yi aure, amma a shari'ance ba aure aka yi ba. Shi yasa nace la nikaha illa bi waliyin, sai an samu waliyi wanda shine zai bayar da mace, ubanta ko ɗanta ko ɗan uwanta shaƙiƙi ko baffanta, wanda dai suke asaba, su za su bayar da aurenta. In ba wannan sai wannan, in ba wannan sai wannan, kamar da malamai suka yi ta bayani a littattafai. Saboda haka mace ba ta aure da kanta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ayyuma imra'atin nkahat nafsaha fa hiya zaniya. Ba macen da za ta aurar da kanta sai karuwa wacce take mazinaciya, wadda Bata san menene aure ba, ita ce za ta ba da kanta a matsayin ta ba da kanta a aure. Saboda haka dukkan auren da babu waliyi to aure ne ɓatacce, aure ne ɓatacce. Ko da an samu saboda wani dalili wasu malamai ko wani malami na wata mazhaba ya ce ana iya yi, to wataƙila bai haɗu da nassoshi na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam suke nuna cewa ba abin nan. Allah subhanahu wataala ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin iya wato ahalinsu. Ahalinsu su ne waliyansu, su ne waɗanda auren abin auren da su yake hannunsu. Saboda sai da izinin su ake auren su. Kace fankihuhunna bi izni ahlihinna, Allah bai ce su je su yi aure da karan da gaban kansu ba, cewa da izinin ahalinsu su ne waliyansu. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza talaqtumun nisaa fala junaha alaykum in talaqtumun nisaa abuna wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Wala ta'dhuluhunna, zace kada ku hana mata su auri waɗanda suke so yayin da suka yarda a junansu. Ta yaya mutum zai iya hana mace ta aure? Iya zanto shine waliyinta, shi zai ba da ita. Saboda in zai ba da ita da yadda ya ƙi yarda ya ba da ita ga wanda ya fito neman ta, kaga ya hana ta aure. Inda a ce mace za ta aurar da kanta, to babu wani buƙatar a ce kada ku hana su, tunda tana da damar ta iya aurar da kanta. Kaga ba za a ce kada ku yi adulu ba. Al'adulu shine a hana mace ta aure duk wanda ya fito zai aure ta, a ƙi ba da auren ta gare shi, a ƙi yarda ya aure ta. To wannan shine, wannan duka a hujjoji ne da wasu da dama Alƙur'ani da suke nuna cewa a waliyi sharaɗ na rukuni ne daga cikin rukunan aure. Idan babu shi babu aure, kamar auren da za a sayar da sadaki, a ce za a yi aure amma babu sadaki, an ba da ita kyauta, wannan shi ba kaga ba aure ba ne, auren bai ɗauru ba. Saboda haka in dai har ta yadda cewa ta aurar da kanta ga wani saboda shi ya ce a mazhabarsu su haka ake yi, to ya masa cewa mazhabarsu ba shari'a ba ce. Shari'ar Allah ga abin da ta nuna, Alƙur'ani ga abin da ya nuna, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da suka nuna. Kuma ke mazhabar da take ƙasar ku kuke bautawa Allah da fahimtar malamanta ba haka suka nuna ba. Don haka ba dalilin da zai sa ki yadda ki aurar da kanki ga wani kawai saboda ya ce mazhabarsu ta yadda ki aure shi. Kuma wannan aure ba aure ba ne, aure ne da babu shi. Wajibi ne ku rabu, ku kuma nemi gafarar Allah, ku nemi yafiyarsa. Abinda kuka yi a baya Allah subhanahu wataala ya yafe muku. In kun haifi 'ya'ya, 'ya'yanku ne, suna nan a matsayin ku ne iyayensu, amma dai wannan aure ba zai ci gaba a haka ba. Na'am.
Sai wanda yake cewa malam ya ji an ce Alkur'ani zai yi ceto ranar alkiyama, to shi ne ke tambayar shin gundarin Alkur'anin ne zai yi ceton ko kuma surori daga cikin Alkur'anin ne za su yi ceto?
Aka ce Alƙur'ani ana nufin a duka Alƙur'ani, ana nufin kuma wani ɓangare na Alƙur'ani. Wani ɓangare na Alƙur'ani sunan shi Alƙur'ani. Sura ɗaya a cikin Alƙur'ani, su kai aya ɗaya a cikin Alƙur'ani sunanta Alƙur'ani. Ba an ce Alƙur'ani ba ana nufin sai daga farko har ƙarshe ba. Nabi cewa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ahli yawm al-qiyamah. Da yake cewa ku karanta Alƙur'ani, zai zo yana mai ceton ahalinsa ranar gobe kiyama. Ahalinsa su ne masu karanta shi, suna aiki da shi, zai zo yana mai ceton su. Saboda idan mutum abin da ya iya na Alƙur'ani yake karantawa, wannan Alƙur'ani ne kuma zai cece shi ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya cewa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Qur'an al-fajr ana nufin karatun sallar asuba ko ana nufin sallar asuba, amma aka ambaci ita sallar asuba da karatun Alƙur'ani saboda sallar asuba ita ce sallar da ake tsawaita karatun Qur'ani a cikinta. Ana karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta daga aya 60 zuwa 100 a cikin sallar asubahi. Saboda haka aka kirawo ta da Qur'ani saboda wani ɓangare ne muhimmi a cikin sallar asubahi. To kaga sallar asubahi ba saukarar Qur'ani ake abin daga farko har ƙarshe ba, wani ɓangare ne ake karanta a ciki, amma aka kira ta da Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce iqra'u faqra'u ma tayassara min alqur'an, ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga Alqur'ani, ku karanta wasu ayoyi na Alqur'ani. To su ba waɗannan abin da ku karanta sunan shi Alqur'ani. Saboda haka aka ce Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ahli yawm al-qiyamah, ba wai ana nufin sai wanda ya haddace Qur'ani shine Alqur'ani zai ceta ba. Ya zama mai ma'abocin karatun Alqur'ani ne, ma'abocin karanta Alqur'ani ne, ko da a ce sura 1, 2, 3, izu 1, izu 2 ya haddace, ko ya iya karatun su sosai, yake limantar karanta su, yana da cikin ahalin Qur'ani. Ba wai lalle sai mahaddaci shi ne zai zama ahalin Qur'ani ba. Yawancin sahabbai, yawanci kamar yadda yawa daga cikin malamai suke faɗa, ba su haddace Alƙur'ani ba. Kaga kuwa ba za ka fidda su daga cikin ahalin Alƙur'ani ba. Wa za ka ga ana lissafa sunayen waɗanda suka haddace Alƙur'ani, a ce wane da wane da wane da wane, wanda yake nuna ba su da yawa. Inda suna da yawa to ba zai yi ba a yi fara ma magana lissafawa. Amma saboda rashin yawan su sai zanto ana haƙe abin nan lissafa su. To kuma ba na jin wani zai fitar da su daga cikin ahalin Alƙur'ani. Shi hadisin wannan da ya ce qra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi, shi ne ce waqra'u az-zahrawaini al-baqarata wa ala Imran. Ku karanta masu haske guda biyu, su ne Baqara da Ala Imran, za su zo ranar gobe kiyama ka annahuma gamamatani aw firqani min tsairin sawaf yuhajjani an sahibihima yawmal qiyamah. Za su zo ka gansu kamar gizagizai guda biyu ko kuma ƙungiyoyi biyu na tsuntsaye da suka yi sahu a sama, suna kuma ƙoƙarin ba da kariya ga mai karanta su ranar gobe kiyama. Kaga surar Baƙara da surar Ali Imran aka ambata su kaɗai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci karanta abin suratul Sajda da suratul Tabara, cewa a karanta su lokacin bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sura Tabara ayoyi 30 za su yi ba wa mai karanta su kariya ranar gobe kiyama. Saboda ba wai sharaɗi dole sai sun kasance sai mutum ya haddace Qur'ani gaba ɗaya ba sannan zai zama ahalinsa, sannan zai samu cetonsa ba.
To sai wanda yake cewa, malam, shin menene hukuncin wanda ya kashe kansa? Shin da gaske ne ba a yi masa sallah kuma ba a yi ma 'yan uwansa ta'aziyar mutuwarsa, kuma sannan ba a mai addu'ar neman yafiya gurin Allah?
Kashe kai babban zunubi ne, mutum ya kashe kansa. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan ku, Allah mai tausaya muku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa duk mutumin da ya sha wani dafi ya mutu, ya sha wata guba ya mutu, to zai zo ranar gobe kiyama ana masa azaba da wannan gubar da ya sha a cikin wutar jahannama. Haka nan wanda ya ɗauki wani abu ya cakawa kansa ya kashe kansa, shi ma a ranar gobe kiyama a wutar jahannama za a yi ta masa azaba da wannan abu da ya kashe kansa da shi. Haka nan wanda ya jeho kansa daga wani ƙololuwar wuri ya mutu, to shi ma haka nan a ranar gobe kiyama zai ta suntumowa a cikin wutar jahannama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kisan mutum ya kashe kansa ba ƙaramin laifi ba ne, laifi ne wanda yake cikin manyan kaba'ir. Kashe kai ba kafirci ba ne, wanda ya kashe kansa ya aikata kabira, ya aikata wato ya aikata wani laifi babba da ya cancanci azabar Allah subhanahu wataala da uƙubarsa, amma kuma ba kafircewa ya bar musulunci ba, ba kuma shirka ce da Allah ba. Ya yi wa Allah laifi, ya hana shi abu kuma ya yi rayuwarsa ba mallakarsa ba ne ya yadda ya ga dama da ita, a'a, mallakar mahaliccinsa ne da ya bashi ita, shi yake da mallakar kansa. Don haka ba da iko je sarayar da rayuwarsa da kansa da kansa, ajalinsa bai zo ba, wato Ubangiji subhanahu wataala bai kawo sanadiyar mutuwarsa a lokacin ba, ya ɗau wani makami shi da kansa ya kashe kansa. Babu shakka wannan laifi ne babba, ko mutumin da ya yi wannan ya aikata kabira, amma bai kafarta ba. Duk kuma mutumin da bai kafarta ba ana nema masa gafara, ana nema masa gafara. Wanda ya mutu yana shirka ne, wanda shine ba a nema masa gafara, ko ya mutu kafiri, wannan shine ba a nema masa gafara. Amma wanda yake musulmi, ko da ya mutu cikin wani aiki na saɓon Allah, ana iya nema masa gafara. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ai shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Saboda haka yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, in Allah ya ga dama ya yafe masa, Allah ya ga dama ya kama shi da azabar laifin da ya aikata. Kuma ba a cewa kwata-kwata ba a yi masa sallah. Wataƙila Wani babban mutum ko wani babban limami wanda aka sani cewa yana yi wa mutane sallah, saboda ya zanto uquba, ya ƙi masa sallah shi da karan kansa, amma ba zai hana a yi masa sallah ba. Ya ce ni ba zan masa sallah ba, amma ku je ku yi masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi irin wannan ga waɗanda suka zama masu laifi ko sun yi abin da ba abin da annabi ya ƙi masa sallah, ya ce ku je ku yi sallu ala sahibikum ala akhikum, ku je ku yi ɗan uwanku ko mutumin ku, ku je ku yi masa sallah. Baya hana a yi masa sallah, amma shi ba zai yi ba. Sai wato wannan uquba ce, ko kuma in ce a jan hankali ne da jan kunne, kada wanne kuskure ya kuma yin abin da ya yi, don magashi malam wane ko liman wane ya ƙi yadda ba masa sallah. Amma wannan ba zai hana a yi masa sallah ba. Za a yi masa sallah, za a kai shi makabartar musulmi a binne shi, za a yi masa addu'a bayan mutuwarsa. Da haka duk waɗannan abubuwa da aka yi wa musulmi za a iya masa, ba wai ya mutu kafiri ba ne.
To sai wata mai sako daga jamhuriyar Nijar take cewa malam, menene matsayin shafa ruwan zamzam da ake yi wa tofi a ciki, a shafa tsintsiya ɗakin amarya a matsayin kafi da kuma tsari?
Babu abin da zai tsare ka sai Allah subhanahu wataala, shi ya ce a nemi tsarinsa, wasta'iz billah, ka nemi tsari da Allah. Da haka Allah subhanahu wataala shi ne mai ba da tsari, babu wani abu baya ga Allah da yake ba da tsari. Shi zamzam an ce a shashi ta'amu ta'umin wa shifa'u suqmin, in ana jin yunwa aka dimanci zamzam yana iya zama makwafin abinci, kamar da Abu Zar al-Ghifari lokacin da ya zo Makka ya zama yana da cikin bakunta, kuma gashi so yake game da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya ji gaskiyar abin da ake bada labari dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama yana ta ɓuya, to a lokacin baya da abin da yake ci sai zamzam yake sha, kuma ya yi bulbul a haka. Saboda Annabi ce ta'amu tu'min ne, sannan shifa'u suqmin ne, mutum baya da lafiya akan bashi zamzam ya sha domin ya samu waraka. Duk wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana yi, amma maganar a sa shi a tsintsiya a ce za a yi kafi da shi ko a nemi tsari da shi, wannan babu inda aka faɗi haka. Abinda ake neman tsari da shi shine sunan Allah, karanta qul a'udhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana in za mu kwanta bacci mu karanta qul a'udhu, qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Mu tofa ko mu abin a hannun mu shafe jikinmu, ko mu tofa sannan mu shafe jikinmu. Wannan shine abin da ya zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya ga wani abin da ya tsorata shi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari da Allah daga shaiɗan wanda yake abin la'anta. Amma ba wai tsintsiya ko wani abu irin wannan ba, wannan duka wani abu ne na molanka, ba shi da wani asali a addini.
Sai wannan take cewa malam, idan yaro ya fitsari akan shimfiɗar mai sallah, shin me ya kamata ya yi?
To idan yana sallah ya yi fitsari a kai, yaron ya kai yana abin yana cin abinci, to sai ya sauka daga kanta ya ƙarasa sallah a ƙasa, ko da a tangariyar ƙasa ne, ba lallai ya ci gaba da sallah a kan wannan abin ɗin ba. So abu ne mai sauƙi, kawai kaucewa zai daga gurin da fitsarin ya sauka ya ci gaba da sallarsa.
Wannan yake cewa malam, mutum zai iya roƙon Allah ya bashi sauti irin na Annabi Dawud?
Eh, Allah ya kyautata masa sautin sana Alƙur'ani ba laifi, abu ne mai kyau. Ko da ba wai lalle ka sama na Annabi Dawud ɗin ba ne dai, ana cewa ka roƙi Allah da babban masaki. Ba wai ba zai yiwu ba ne, zai yiwu, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abu Musa al-Ash'ari cewa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, an baka daɗin murya irin ta Annabi Dawud alaihi salam lokacin da yake karanta Zabura. Yana da daɗin murya har ya zanto ma haka sauran halittu irin su wasu da tsuntsaye suna maimaita abin da yake faɗa yayin da yake tasbihi ko yake karanta Zabura. Saboda haka Annabi ya yabi Abu Musa al-Ash'ari ya ce an ba shi da daɗin murya irin wannan. Haka in ka roƙi kai ma a baka da daɗin murya irin wannan ba laifi ba ne. Allah subhanahu wataala ya baka murya mai daɗi kai ma.
Sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin waɗanda sai sun ga wata suke ɗaukan azumi na Ramadana?
Azumin watan Ramadana ba wacce aka sai an ga wata ba, ba inda aka ce dole sai an ga wata.
Ko mutum sai ya gani da kansa? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum faqdiru lahu 30. Wato idan annabi yake cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin sa, ba wai in kun gan shi ba. Ba lalle mutum ya gan shi da kansa ba. Kila ba mutum ba mai gani ba ne, kila makaho ne baya da gani. Haka aka ce ku yi azumi dan ganin sa, ma'ana idan ya tabbata wasu daga cikin ku sun gan shi, ko mutum shi ya gan shi ko wani ne ya gan shi wanda yake adali, ana karɓar shaida su suka zama su su biyu, kamar yadda ya zo cikin wani hadisi, fa in shahida shahidani fa sumu aftiru. Idan masu shaida biyu suka tabbatar cewa sun gan shi, da ku yi azumi, kuma na aje azumi ne ko aje azumi. Wannan shine hanya ta farko, shine a samu wasu mutum biyu adalai tabbatar da cewa sun gan shi, a yi bincike a tabbatar da adalcinsu, mutane ne na kirki na ƙwarai waɗanda za a iya karɓar maganarsu. Sannan kuma shugaba in ya gamsu da wannan ya sanar, shi kenan sai a tashi da azumi. Ba haka ka gan shi ko ba gan shi ba, wannan bai taso ba. Ba wai sharaɗi ba kowa sai ya gan shi. Inda haka ne to da yawa mutane ba su yi azumi ba, dan ba kowa ne yake iya duba watan ba ma, ba kowa ne yake a inda zai gan shi ba, ba kowa ne yake da idan da zai gan shi ba, ba kowa ne yake da lokacin da zai duba wata ba. Saboda haka aka ce kawai a tabbatar da ganinsa daga mutane guda biyu amintattu da aka samu sun gan shi, shikenan sai a sanar, ya so sai a tashi da azumi. Wani hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, ya zamana a saman a rufe take, a lulluɓe take da wani abu da zai hana a ga wata, ko wata ko wani ƙura ko hayaƙi ko hadari ko wani abu dai da zai iya rufe sararin samaniya, watan ba zai ganu ba. To a wannan lokaci annabi ce to sai ku kaddara ko sai ku cike watan Sha'ban 30. To in aka yi duba a abin nan a dare na abin nan na 29 ba a gan shi ba, to sai a cike a 30, a ƙara tashi, sannan kuma kashe gari sai a tashi da azumi. Daman waɗannan su ne hanyoyi guda biyu. Kaga shi wannan ba maganar ma wani ya gani. Ce fa in gumma alaikum, wato aka rufe muku sararin samaniya da wani abu da ya shiga tsakaninku da ita, ba kwa ganin abin da yake cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faqduru 30 fa akmilu iddata 30, sai ku cika adadin watan Sha'ban ya cika 30, kenan sai ku tashi da azumi a bayan cikarsa. Wannan su ne hanyoyin da ake tabbatar da ganin wata. Ba mutum ya ce shi sai ya gani da kansa, ko a'a ya faɗi cewa sai wasu mutane su ne sai in sun gani, ko kuma a'a wata ƙungiya sai ƙungiyarsa ta gani sannan zai yi azumi, wanda duk ya saba wa koyarwa ta musulunci. Ko kuma mutum ya ce shi bai yarda da shugabancin masu abin nan ba, bayan ko su ne shugabanni na al'umma. Kamar mu a nan a ce abin da mai alfarma sarkin musulmi shi ne yake da haƙƙin ya karɓi shaidu, sannan a tabbatar da ganin wata, sannan kuma a sanar da ko ina ina a tashi da azumi. Ya ce shi bai yarda da wannan ba, ƙungiyarsa ce za ta ba shi umarni, ko wani limaminsa ko wani shugabansa. To wannan ya saba wa koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi yake kawo tafarraƙa da rarrabuwa wanda musulunci ko baya santa. Allah subhanahu wata'ala ya hana muminai su rarrabu a tsakaninsu, su zama ƙungiya ƙungiya. Allah ya hana wannan. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Ce kakku zamo kamar wanda suka rarrabu suka sassaba bayan kuma hujjoji bayyanannu sun zo musu. Haka baya dacewa mutane su bai da ganin wata ya zama siyasa. Idan kana tare da wasu mutane kana ɗasawa da su, in sun ce sun gani ka ɗauka, in kuka ɓata ka ce ka daina yadda da ganin watan su, ka koma kuma ka haɗa kai da wasu daban. Ya zama aikin ganin wata ya koma siyasa, ya koma wani abu na kana shiri da mutane ko baka shiri da su. To duk wannan shi zai kawo tafarraƙa a cikin al'umma wanda kuma ba haka ake so ba.
To sai wannan yake cewa malam mahaifinsa ne ya kasance yana shiga rigima, ya ce tun yana yaro mahaifin nasa yake shiga a gidan yari, ya ce yanzu ta kai ma shi yake yin belinsa idan an kai shi ɗin.
Ya ce sun yi sun ya daina rigimar kuɗi, ya kasa dainawa, kuɗin da yake ci kuma sun fi ƙarfin su arzikinsu su iya biya masa. Shine yanzu suka yanke shawarar cewa idan aka ƙara kama shi ba su ƙara yin belinsa ba, za su bar kotu ta yanke masa hukunci. To shine yake cewa malam, shi kansa belin nasu ma da yake yi yana tsoron wata rana shi ma kar ya je a haɗa da shi. Shine yake cewa addinance idan suka ƙi yin belin nasa sun yi masa adalci?
To adalci, in adalci yake so su yi masa shine a hukunta shi gwargwadon laifinsa. Dai musulunci ba wani abu sunan shi beli. Ka yi laifi kawai wasu su karɓe ka sai sun yi belinka, kuma mu daga beli shikenan fa an gama magana. Duk mutumin da ya laifi aka ce an yi belinsa, to ƙarshe za ga shari'a ba inda take zuwa. Je gobe jibi a je shikenan sai ka jama har an yi sanyi, duk kowa ya watsar da maganar. To ta shari'a inda an kawo kai gaban alkali a shari'a akan yi wa abin nan mutum wani rufin asiri ko wani rangwame ko wani abu kafin ta je gaban alkali, musamman in ta shafi haddi. Kuma in har ya je gaban alkali to kuma sai an zartar da hukuncin Allah. Akwai wata mata al-Makhzumiyya, yar kabilar Bani Makhzum. Banu Makhzum babbar kabila ce a cikin garin Makka, ta ce kabilar su Abu Jahal, ta ce kabilar su Al-Walid ibn Mughira. Ta kabila ce da take cikin kabilun Qurayshawa masu girman gaske, masu faɗa aji a garin Makka a wancan lokaci. To sai ya zanto ta shahara tana zuwa gidajen mutane ta karɓi aro na abin amfani. Ta karɓi aro, lokacin mayarwa sai ta ƙi mayarwa. Aka yi mata magana sai ce ita san bata karɓa ba, ko ma sai ta je gurin wasu sai ta karɓa. In lokacin mayarwa ya bata mayar ba, aka tambaye ta sai ta yi musu ta ce ita san bata karɓa ba. Haka ta shahara tana ta cinye kayayyakin mutane a haka. Daga aro shikenan sai ta cinye, daga aro sai ta cinye. Annabi da ya fato Maka kawo ta, Sallallahu alaihi wasallam ya mata hukuncin barauniya, hukuncin yanke hannu za a yi mata. Duk da cewa gashi abin daga aro take fara, amma abin ya zama kamar sata ne, za a yi mata hukuncin barauniya. A lokacin yan uwanta suka yi ta shigi da fici akan yaya za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana a nemi wato cetanta, wato a nemi belinta kamar da kuke a yi belinta. Gashi kuma maganar ta je gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a shiga nan a fita nan, ana kowa aka tuntuɓa zai iya wa Annabi magana akan wannan mata a sake ta kada a yanke hannunta, ce shi ba zai iya ba gaskiya. Da ƙarshe dai aka ce su je su samu Usama dan Zaid ibn Haritha, shine dan lelan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya same shi, shi watakila zai iya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana saboda yadda yake da fada a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aka same shi, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ga abinda mutanen matan nan da take aro tana runto, ga abinda suka zo suka nema, ko za a duba a ga zai yiwu. Annabi sallallahu alaihi wasallam fushi, yayi fushi sosai, ya ɓata rai, ce ta atashfa'u fi haddin min hududillah, atashfa'u fi haddin min hududillah, yanzu kana neman alfarma game da haddi daga cikin haddodin Ubangiji, wato wani hukunci na haddi da ya tabbata kake neman ayi alfarma a cikinsa. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, ko wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, law anna Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Shi to na rantse maka da wanda ran Muhammadu, yana nufin kansa sallallahu alaihi wasallam, ke hannunsa, wallahi ko Fatima ce yar Muhammadu ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Saboda haka idan ya zanto mutum mai laifi ne har ya ga laifinsa ya je gaban alkali, ba magana kuma a shige a fita, a shiga a fita, a ce a sako shi. In aka yi haka to shikenan duk wani wanda yake jin ya isa sai ya yi laifi, ta ya san cewa akwai waɗanda su tsaya masa a sake shi, ba za a yi masa hukuncin da ya kamata a yi masa ba, wanda da a ce ba mai irin wannan gatan ba ne to da tuni an yi masa hukuncin da ya dace a yi masa. Duba Annabi sallallahu sai ba da misali da yarsa ta cikinsa, yarsa da yake su sama da komai, yake cewa baba'atun minni, wani ɓangare ne na jikina, abinda yake faranta mata yana faranta mata, abinda yake bata mata yana bata mata. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam to wallahi ko ita ta yi sata har aka kawo ta gabana sai na yanke hannunta. Saboda haka ba daidai bane ya zanto mai laifi Kullum ya cuci wannan, ya karɓi wannan kayan wannan ya cinye, ko kuma kuna karɓo shi. Wannan ma shi ke ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya san cewa akwai masu karɓo shi, in ma ya ci za a je a ƙwato shi, ko ina za a je a nemo kuɗin nan a sallami mutanen nan a babba su haƙuri, in ma kuɗin ba su kai ba a daddanni ƙirjinsu, sannan shi kuma a sake shi ci gaba da abin da yake. Amma in ya san cewa za a hukunta shi, ko aka hukunta shi ya je ya yi zaman kaso, ya ga irin wahalar da ya sha, to gobe kuma zai ƙara, kuma kun taimake shi a nan, maimakon ku bar shi ya je ya mutu a cikin saɓon Allah, kuma ya zanto kuna da kamasho a cikin abin da yake na saɓon Allah. Saboda haka wannan ba uquqi ba ne. Uquq a ce akwai wani abu da yake so ko ka ƙi masa kuma kuna da iko, ko wani abu da ya kamata ku yi na kyautata masa ku kyautata masa. Amma na wannan ba magana ce kyautata, magana ce ta ya samu damar cutar da jama'a, kuma ya samu ɗaurin gindinku a matsayin 'ya'yansa. Duk sanda ya yi hakan ko za ku wuce gaba ku ga cewa ba hukunta shi ba. To wannan ba daidai ba ne, in ba irin al'ummar mu ba inda za a samu irin wannan ga yana ta faruwa. Na'am.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, a cikin Alkur'ani an bayyana cewar za a iya auren ahlul kitabi. Ya ce shin ana nufin kowace Kirista za a iya auren, ko akwai siffofinsu na musamman waɗanda sai sun cika su wannan sharuɗan kafin a iya yin auren nasu?
Ana auren ahlul kitabi, wato mace wacce take ba Yahudiya ko ba Nasariya, wato tana addinin Yahudanci ko ta addinin Kirista, amma da sharaɗin ta zanto katangaggiya ce. Wato me ake nufi da katangaggiya? Ba wacce take shiga mara kyau, ba wacce take yin wasu abubuwa na rashin kame kai ba. Wato mace ce wacce take kame kanta, kawai dai abin da zaka ce wannan ba musulma ba ce, amma dai in ka ganta da komai watakila sai ma tafi baka sha'awa akan wata musulmar wadda bata riƙe kanta ba. To wannan ita ce aka yadda a aura idan har akwai buƙatar a yi auren a irin haka, to ita ce aka ce a yadda a aura. Cewa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanati min al mu'minati wal muhsanati min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytum ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. Kaga Allah ce wal muhsanat, al muhsana ita ce matar da take mai katangaggiya kamammiya wacce ba a santa da wasu ayyuka na baɗala ko wasu ayyuka na rashin kunya a cikin al'umma ba. To wannan ita ce aka yadda a aura. Amma abinda malamai suke cewa shine idan akwai musulma wato tana da buƙatar aure, ba bai dace ba a batta a tafi ana auro wanda ba musulma ba, domin wadda take mumina ta fi wacce ba mumina ba. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Ka auri ama mumina ita tafi alkhairi da ka auri mushrika ko da ta baka sha'awa. Saboda mace mumina musulma babu shakka ba za ka taɓa haɗa ta da wacce ba musulma ba. Sifar al-islamu ya'lu, duk inda aka ce musulunci ga yana to shine sama, wala yu'la alaihi, ba a fifitar musulunci sai dai shi ya fifita. Saboda in akwai musulmi mata wanda suke buƙatar aure, bai halatta samari kuma sai su karkata su zo ga waɗanda ba musulmi ba. To wannan ana maganar a samu mace wadda ba musulma ba kamammiya katangaggiya. A cikin wannan lamarin cikin musulmi an kana neman katangaggiya sai ka sha wahala kafin ka samu wacce ke natsatsiya kammalalliya wacce take za ka ga alamar tsoron Allah tare da ita. Sai an yi bincike da wuya ake samu ba balle kuma a cikin wanda suke bin wani addini ba musulunci ba. Saboda haka a yanzu a ce ga wata kamila katangaggiya mumina abin nan ba musulma ba, ahlul kitabi katangaggiya, abu ne mai wahalar gaske. Sannan kuma yawanci abubuwa sukan faru musamman na tasiri, saboda a da can akwai daula ta musulunci da ake rayuwa ƙarƙashinta. Dan mutum ya auri wadda ba musulma ba sun haihu, to ko da ya mutu ba ta yadda za a yi 'ya'yan da suka haifa a basu su tafi wancan addini. A ka'idar daula ta musulunci ba za ta bari ba. Amma yanzu ba haka ba ne. Yanzu da ransa ma sai a ƙwace wasu 'ya'yan a bata, saboda ka tafi da su coci. To kaga nan baka taimaki al'umma ba, baka taimaki 'ya'yanka ba da ka zanto ka zaɓa musu uwar da za ta kai su coci. A da can ba zai yiwu ba, saboda ana rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar tutar musulunci. Idan aka haifi yaro ubansa musulmi ne, to shi musulmi ne automatically, babu maganar cewa uwar ta ɗauke shi ta kai shi wani addini ba musulunci ba.
A yanzu ba haka ba ne, a yanzu za ta iya zuwa ma kotu akan 'ya'yan nata, ko ta ƙwace daga hannunka a miƙa mata, ko a zarge ka da wasu abubuwa ko rashin kula ko wani abu. Kuma balle in ka mutu daman babu maganar cewa a ƙwace su, 'yan uwansu ma sai ga sun kasa ƙwatar su, 'yan uwanka sai su kasa ƙwatar su daga wajen uwar nan tasu. Ƙarshe haka ta kwashe su sai ta bai da su wani addini ba addinin musulunci ba, kaga an cutar da su. To kaga duk waɗannan abubuwa yanzu za su iya faruwa, a da can ba za a yi tunanin faruwarsu ba cikin sauƙi, amma yanzu cikin sauƙi za su faru. To wannan yake nuna cewa fiqhun na Umar da ya riƙa hana sahabbai su riƙa auren waɗanda suke kitabiyat a wancan lokacin ma, lokacin khilafar Rashida, don gudun wasu abubuwa da za su zo su faru. To ballantana kuma yanzu da abubuwa duk suke tafiya a baibai, an mai da sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Saboda haka yana da kyau sun zai yi ya je ya samu mai addini cikin musulmi ya aura, fa alaika bi zati dini taribat yadak, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara.
To sai wani yake cewa malam, idan mutum ya idar da sallar farilla, shin yin azkar da ake bayan sallar farillan gaba ɗayansa shi ya fi falala ko kuma yin nafila? Saboda ya ce yakan ga wasu ba sa yin azkar ɗin duka, sai su yi nafila kawai su fita daga masallaci.
Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka fara yin azkar, bayan ka gama sallah ka yi azkar da ake yi na bayan sallah, sannan daga baya nafila ta biyo baya, amma ba wai nan da nan da an yi sallama ka tashi ka kama nafila ba. Wannan ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba koyarwarsa. Saboda wanda zai tsaya ya yi azkar sannan daga baya ya nafila, wanda shine ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda zai yi nafila daga zarar ya gama sallah ba tare da azkar ba.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan rana, sai kuma za ku yayi kuma da sakonnin tambayoyin ku na cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da madadin shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kiran Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kamaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.